Duk wata cuta da za a musu, Allah ya ba mu ilimi da za mu hango kuma mu faɗakar da su. To wannan shine. Yanzu kun ga repositionnement kin su ko ina. Yanzu kun ga shekaran jiya president kin Kenya ya zo nan ga Amurka, an yi recevoir kin shi a White House, ya zama na ma kujera Joe Biden iya bayan shi, kamar Joe Biden shine bawan shi, tunda an ɗauki baƙaƙe sakarkaru, ya zama na kamar biri, shi Joe Biden iya bayan shi, yanzu shine sarki, iya jin daɗi, za a bashi wata kwangila ya je kashe ƴan uwan shi. Saboda haka suka ce su Turawa, haka George Bush ya ce duk ƙasashen da muke tarwatsa ce muna amfani da 'yan cikin su ne mu tarwatsa su, kuma in mun kare da su, su ma mu kashe su wanda suka mu aiki. Bature ba za ka taɓa basha da shi. Kun ga yadda suka ma Saddam Hussein, suka yi amfani da shi je yaƙi Iran, bayan ya kare musu amfani suka kashe shi. Kun ga yadda suka yi da gashi da suna Usama bin Laden, da sai yan ex agent de la CIA, da ya kare musu amfani yaƙi 'yan Rasha da sauransu, daga baya suka je suka yaƙe shi. Dan haka 'yan siyasa da suke tsammani Turawa wai suke musu da'a, suke tira su a yanzu, wallahi ku tashi daga barci. Daga ƙarshe dai za ku musu aiki, in kun kare aiki su kashe ku. Yanzu gashi nan Blaise Compaoré da ya musu aiki kare malati ma ya tahi Turai ma aka ki bashi visa kin da zai tafi dan aje a mishi magani, suka ce ka mutu a walakance a cikin ƴan uwanka da kai ka kashe su ka tarwatsa su. To ka gani, to wannan shi kadai ya ishe mu darasi, ya ishe ƴan siyasa darasi. Amma bakin mutum baya ɗaukan darasi. Eh, bakin mutum baya ɗaukan darasi. To dan haka yanzu wannan ababe ne da yake faruwa. Kun ga yanzu daga can sun kai sojawa a Cote d'Ivoire na Amurka, akwai na Faranshi, yanzu su suke kama Burkina matsala, su wannan kwangilar su tarwatsa Burkina, su kuma wanda za a kai Mauritania kwangilar su su tarwatsa Mali. To yanzu gashi nan shine suke ta kai musu hare-hare. Yanzu kun ga Benin ita ce ake so daga nan a tarwatsa Niger, an ki budewa, sun karyata. Yanzu ga chef d'état major kinsu da wani abin ne ya yan général la français ya zo ya nuna cewa ga sunan akwai su a Benin. Kenan da suka ce gwamnatin sai na ta musu ƙarya, kenan ƙarya ce suke, sun tona ma kansu asiri da kansu, saboda su wawaye ne, sun tona ma kansu asiri. Ga soja nan ana gani, ga sunan cikin salkin sun yi kowa yawa, duka sai des officiers français suna nan, ils sont présents. Mais pourtant, ils ont démenti ça, ils ont dit que non, c'est faux, il n'y a pas de militaires français qui sont au Bénin, voilà, voilà, vous dites qu'il y a une base militaire, non, c'est faux. Voilà, da kansu suka ta kansu. To, yanzu bayan haka ga Kenya nan, kun gani Kenya ga ta can ita ma yanzu tunda wannan president kin ya zo, yanzu base militaire za a yi a Kenya don su kai ma wannan, su riƙa kai ma Ethiopia hari da Somali da kuma hallo da Yemen, saboda Yemen yanzu tana nan tana ba Amurka da Ingila matsala da Isra'ila, sun hana bato su huce tun wannan matsala da ake guerre ta Isra'ila da Hamas. Kun ga yanzu su sun shiga ma Hamas, kun gani su ne musulmi masu kishin musulunci da su da Iran. Yanzu waɗannan ƙasashe na Saudi Arabia na ahalis suna da waye mi suke taimakawa a game da yaƙi da ake yi ake kashe ƴan uwansu musulmi? Mi suka yi? Ba abin da suka yi. Amma da yawa daga cikin ƴan uwa zaka gani suna tugume tugume, a wayewa ba su da aƙida mai kyau, ba su kai da kake da aƙida mai kyau, mi kai, mi ka taimaka ma dan uwanka musulmi? Wanda duka na muku bayani a can a bisa kan mutuwa ta wannan Ibrahim Ra'isi, ku je ku diba bayanin da na yi. Wannan kenan, mu huce gurin. To yanzu kun gani kenan Kenya za su kai base militaire Amurka, déjà suna da base militaire a Maroc pour contrecarrer donc les Maghreb, surtout l'Algérie. C'est pour surveiller l'Algérie, donc pour surveiller donc la wannan gashi da suna le Burkina, et puis donc ils ont placé donc base militaire américaine et puis française là-bas. Donc de l'autre côté Mauritanie za su kai Amurkawa da akwai nasaru a can français don su yi menacer kin Mali. Voilà, Benin suke so su yi menacer Niger, Niger ta ki buɗe boda. To shine matsala Talon da yake ta ihu. Yanzu NIS ana nema a maido su sai yawo wayannan bayan yaran wanda nace muku ni je n'ai jamais confiance en eux, shine Sanko kinan da waye Diomaye Faye sun tahi wai dan sakarci, wasu ne za su zo su maido NIS, wasu dawo cikin sai yawo, abin da ba zai taɓa yiwuwa. Tunda aka yi zaɓe na Senegal na ce muku sai MPH, beaucoup des analystes sun huto suna a wane ne wane ne kaza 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 kaza. Lokacin da suka zo su nemi a zaɓe su, sun zo avec le discours panafricaniste, raison pour laquelle donc aka zaɓe su. Yanzu da aka zo ils ont trahi. Mutane suka ce a yanzu da wuri ne waye waye. No, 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 aka ce asuba mai kyau daga daren ta kake ganewa. Dan waɗannan yara ba inda za su tahi. Wannan yara ina mai tabbatar muku cewa bayan da za su yi su shiga IS. Tun da wuri na gaya ma mutane, wani suka ce ai analyst kaza ce kaza kaza, na ce a to za ku bani labari. Kuma ai yanzu ba a tai ko ina ba ko kun ga abin da suka fara ko wai shi Sonko shi zai zo yanzu gurin IAS, kuma Sonkokin da Jomaikin ba a san waye president ba, tunda har yanzu kamar Sonkokin shi yake tahi da al'amuran. Shekaran jiya da c'est lui qui a reçu donc l'ambassadrice de France. Et ça, c'est pas le rôle d'un premier ministre, c'est le rôle du président de la République. C'est à lui qu'on remet donc cette lettre de créance. C'est pas au président Wannan c'est pas au premier ministre. Kun gani? Ya shi ya ce a kenan yanzu duk wani abin da za a yi za a ce ba shi ba ne. Yanzu shi wancan da ya fara tahiya, ina tahi? Ya tahi Mauritania, ya tahi Cote d'Ivoire, ya tahi Ghana, ya tahi ƙasashe na Democrat. Kenan waɗannan ƙasashe na AES, c'est pour les putschistes. Kenan kun gani, wannan narrative kin da yake bi ta horon shi ce. Dan haka ina za su shiga AES? Kar ku bata ma kanku lokaci. Wannan ba wannan analyse kin da muke muku ita ce mafi ba kakka ƙara kakka rage, haka take. Duk wani wanda ya maka analyse ba irin haka ba, to bai san ba meye siyasa kawai. Dan ka ji in gaya ma, duk wanda ya maka wata analyse wadda ba wannan yadda ka ji na gindayo maka ba, to wallahi bai san meye géopolitique ba, kuma bai san ba menene siyasar ta Afirka ma. Saboda su wannan 'yan Senegal da 'yan Cote d'Ivoire, in ka ɗauka Senegal, yawanci har yanzu akwai burbushin wannan idée kin ta Senghor. Senghor kuma suna cikin les traîtres de l'Afrique, wanda su ils ont vendu l'Afrique, c'est les vrais Françafricains. Da su Senghor da su Houphouët, waɗannan duk su ne da hannunsu aka kashe sauran duka les panafricains là. Ka kama su Modibo Keita, ka kama su waɗannan gashi da suna Kwame Nkrumah, ka kama su abin ne gashi da suna wannan Cheikh Anta Diop. Ai pourtant da ya zo shi wannan da ya zo Senegal bai bazancen Cheikh Anta Diop, Mélenchon. Ha, shi Usman Sonko ya gayyace shi ne wai a matsayin shi chef de parti kenan, kuma da chef de parti ke so zo Niger. Da Allah in ya zo AES, kadda ku saki ku tare shi. In ya zo a matsayin shi na chef de parti, to yanzu babu parti politique a Niger, wa za a samu shi? Kusa activist su je su tare shi, tunda shi dan gwagwarmaya ne, wala kusa shi activist, shi dan démocrate ne, kusa activist je. Kal premier ministre kinmu in ya zo da sunan parti Lamine Zeine je tare shi, saboda in aka yi haka ma an tila musu kasa. Dan haka il faut les ignorer. Kawai ku gaya musu karara aƙida ku da tasu ba ɗaya bace. In suna so su shigo, in suna so su tahi, zancen CEDEAO su je su yi ta shirman su, ba yanda za a yi AES koma CEDEAO, kamar yanda gashi da suna ya faɗi Ibrahim Traore. Da mu da AES sai yau tanadi magana ta, da mu da CEDEAO, sorry, AES da su shiga CEDEAO sai yau tanadi, sai in Mahadi ya bayyana, magana ta ƙare, sai dai 'yan CEDEAO su dawo. Kuma yanzu kamar yadda kaga an yi exercice kin nan da Togo da Chadi, Togo da Chadi ƙarshen ta sun shigo AES. Kamar yadda nace muku, Kaka Debi ƙarshen ta in ya ci zaɓe zai kori Masara, kuma zai kori wannan base kin ta horon shi yanda ya kori ta Amurka, kuma ƙarshe zai shigo AES. Haka na gaya muku, ku diba analyse kina. Kuma shi ma Togo, tunda aka yi coup d'état aka ce akai hari, il est contre ça, kuma ya buɗe mun frontière, kuma duk wani médiation da aka yi, duka harka ta diplomasiya shi ake turowa. Kaka Debi shi aka fara turowa Niger, saboda suna da alaka mai kyau da waɗannan ƙasashe na AES. Ƙarshen ta za su shiga. In ka ga kare iya shinshina takalmi, ɗauka ke so yi. Insha Allahu wannan ababen da suke faruwa kenan. Wannan exercice da suka yi, c'est pour montrer donc vraiment, c'est pour dissuader donc les ennemis, pour leur montrer que voilà, maintenant c'est pas comme avant, hein. Donc voilà. Kenan tout celui qui tente de nous agresser, on va riposter avec force. Kenan sun nuna musu yanzu suna da makamai na kare dangi. Kuma yanzu abin da nake so, ƙasashen na AES ku ci gaba da recruter kin sojoji. Niger in ta kama mu samu 2 millions de soldats, ku yi recrutant su maza da mata. Ku diba ku ga Iran, ku diba ku ga North Korea, duka wayannan les pays wanda qui montent en puissance là, qui sont des puissances militaires, waɗannan ils ont un grand nombre de militaires, c'est des millions de militaires suke da, wanda ko da an ce hayya to suna da mutane waɗanda suka iya manier kin arme. To don haka recrutement yanzu ya kamata mu fara, makamai yanzu ya kamata mu fara siya. North Korea maza su kama makamai, Kim Jong Un ya kama makamai. Wallahi yaƙi in mu za a yi, kamar yadda Ibrahim Traoré ya ce, il faut vous vraiment préparer à une guerre de très haute intensité, et il a dit vraiment purement la vérité. Je suis parfaitement d'accord avec lui. Donc, il ne faut pas penser qu'on a fini maintenant. On a gagné quelques batailles, mais on n'a pas gagné la guerre jusqu'à présent. Les gens, donc, raison pour laquelle je vous appelle à la vigilance, de faire très attention et surtout que donc, les Américains, ils sont toujours présents. Kamar yadda na yi analyse can. Kenan, wallahi mu tashi daga barci. Mu farka. Yaƙi iya nan iya tunkaro mu. To Allah sa mu dace. Kun ga abubuwan da suke faruwa kenan. Wannan exercice militaire da aka yi, donc c'est pour dissuader l'ennemi, pour lui dire qu'on est prêt. CEDEAO yanzu in kuna so ku ka hari, ku ka hari. Kuma koma CEDEAO ba za a koma ba. Yanzu in wannan ƙasashe biyu suka yi détaché, Togo da Chad suka shigo, shikenan CEDEAO ta mutu. Kenan 5 pays parmi les 15 sun huta, shikenan miye musu saura? Les 10 pays su ma ƙarshen ta za su dawo. Nigeria ƙarshen ta ta biyo. To voilà. Nigeria yanzu ba Isu tu gaba ya tahi wannan gashi da suna Russie, to har yanzu ba mu ji ba motsi. Ya kamata a ce yanzu an fara kawo muku makamai. Kun ji ai yanda Christopher Musa ce, wayannan nasaru ya ce in muka tambaye su sai da mu makamai, Amurka ya ce ba su sai da mu. To dan me za ku yi yawo da su? Dan me za ku yi tahiya da su? Tunda ba sa so ku yi ƙarfi, ba sa so ku iya yaƙin ta'addanci, suna so a kullun su ne za su zo su sace muku ƙasashe da sunan yaƙin ta'addanci. Ku farka daga barci, baƙaƙe, ku halka daga barcin da kuke.
Karara ai Christopher Musa ya faɗi, yace in mun ce da kuɗin mu ma sai da mu, sai da mu. Dan me za su sai da muku? In suka sai da muku kai ƙarfi kenan, ba za su iya zuwa su riƙa sace muku ƙasashe ba. Kuna da ƙarfin da za ku tunkare su. Dan haka ba sa so ku yi ƙarfi, saboda haka suna so ku ci gaba da bauta. Haka aka kama iyayenmu da kakanninmu aka yi su bauta saboda babu ƙarfi. To a yanzu ƙarfin ne, yanzu urgence kin wannan vraiment c'est de s'armer aux dents, c'est d'avoir vraiment cette puissance militaire wanda za mu iya tunkara duk wani ƙalubale da zai tunkaro mu. Wannan shine exercice militaire wanda aka yi don mu kwatanta musu fa yanzu fa ba kamar da ba ne. Kuma l'Afrique ne sera jamais comme avant, hein. Wannan révolution kin da ka gani ana dans les pays de l'AES là, wallahi ba za a komo ba kamar da yanda aka yi demokradiya. Wanda suke tsammani za a komo demokradiya nan da shekara 5, wallahi nan kase de tromper. Parce que in aka dawo demokradiya nan da shekara 5, to Turawa za su zo mulkin mallaka za su muku yanzu. Ba zancen wannan ba za a yi fa, ba zancen yanzu ƙarshen ta esclavage za ku yi ma, ba ma colonisation ba. Ya ƙare, ba za su ƙara bayar da kuma. Vraiment, peut-être c'est notre dernière chance de s'affranchir vraiment donc de ce néocolonialisme donc du 21e siècle. Kenan mu tashi. Mu tashi daga barci, barci ba namu ba ne. To wannan shine fashin bakin da nake muku a game da abin da yake faruwa don a cikin wannan ƙasashe na AES da kalubalekin da yake tunkaro mu da wannan exercice da aka yi dan a gwada ma abakan adawa ho yanzu ba kamar da ba ne. Dan haka voilà, kuma kun ga duka les Américains et les Français sun yi repositionner, duka suna bododinmu, suna bakin frontière kinmu, suna jire wata baraka ta faru kaɗan su shigo. Kuma Michael Langley ya faɗi ya ce mataki guda da za a ɗauka shine waɗannan ƙasashe na AES a tarwatsa su, wannan les régimes militaires là a ga an tahi da su an ka demokradiyya. Donc à bon entendeur, salut, assalamu alaikum.